Warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. To amma barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai suna Mu Gyara Mata, wanda cibiyar Kazimiya Herbal Medicine Center take ɗaukar nauyin kawo muku akai-akai. To kamar yadda kuka sani, sunana Abubakar, ɗaya daga cikin masu kula da wannan shirye-shirye, kuma kamar yadda muka saba mukan kawo muku hanyoyi da za ku yi amfani da su ku magance matsalolinku a gida ba tare da kun sha wata wahala ba. Wanda insha Allah a wannan bidiyon za mu yi magana, kamar yadda duk wanda ya sani, muna kawo abubuwa ne wanda suke da inganci kuma suke da tasiri, wanda kuma ba su da illa, wanda kuma wasu abubuwan suna kewaye da mu ne amma ba mu san yadda za mu yi amfani da su ba wajen magance matsalolinmu, wajen amfaninnikanmu a gida ba tare da an sha wata wahala ba. Kamar yadda misali kamar albasa, idan mace za ta yi amfani da za ta ɓare ta, ta ɓare ta, wannan ɓawon sai ta zubar, ko tafarnuwa za a yi amfani da ita, a ɓare ta, a ɓare ta, wannan ɓawon sai a zubar, wanda wannan ɓawon albasa da ɓawon tafarnuwa ɗin, wannan abubuwan na bayansu da ake cirewa, in kika tafasa ruwa kika zuba su a kwano, kika zuba musu tafasasshen ruwa, za ki ɗan iya sa kanumfari kaɗan, sai ki bar shi, in suka jiƙu sai ki tace, sai kina fesa a kanki. Wannan yana hana gashi karyewa, yana hana zubewar gashi, yana kuma gyara gashi, ya ƙara wa gashi lafiya. Kun ga wannan duk abu ne da ba a san shi ba. To irin waɗannan abubuwan mukan kawo su domin mutane su amfana, ba wai don su zama illa ga mutane ba. To amma dai a wannan bidiyon za mu yi magana akan yanda za a magance matsalolin haƙori idan mace tana fama da ko mutum yana fama da matsalolin haƙori, la'alla ciwon haƙori ne ko kuma ciwon dadashi, abin da ake cewa gingivitis shi da turanci kenan, wanda shi gingivitis ana cewa idan ka taɓa dadashi za ka ji yana ciwo, dadashi zai kumbura, sannan idan ka yi brush kana ganin jini. To duk wannan abubuwa na ciwon haƙori ko duk wani matsala ma na baki, in Allah ya yarda a wannan bidiyon za mu yi magana akan yadda za a magance shi da zogale. Amma kafin mu je gundarin bidiyon, muna roƙo idan wannan shine zuwan ku na farko wannan tasha ɗin, da ku danna mana alamar subscribe, gashi nan a ƙasa da jan rubutu, sannan kuma ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun samu lokaci. To mu je gundarin bidiyon kai tsaye. Insha Allah, kamar yadda muke magana akan masu matsalan haƙori, matsalan baki, to akwai yadda za a yi amfani da ganyen zogale a magance wannan matsala. Idan aka samu ganyen zogale kamar cikin hannu ko kuma ko yaya ne ma, akwai abin da ake masa na kuskure baki. To amma yanda ake amfani da shi shine idan ɗanye aka samu ganyen zogale, to za a samu cokali ɗaya da rabi. Idan kuma busasshe aka samu, to rabin cokali a ruwan zafi kofi ɗaya. Idan aka samu ruwan zafi kamar kofi ɗaya, sai a samu ganyen zogale, idan busasshe ne rabin cokali, sai a zuba a ciki, a bar shi minti 2 zuwa minti 5. In aka bar shi ya jiƙu kenan, sai mutum ya dinga ɗauka yana kuskure baki da shi yana zubarwa. Ya ɗauka ya kuskure baki ya zubar, ya ɗauka ya kuskure baki ya zubar. Duk abin da ya shafi ganye, fure da kuma 'ya'ya wanda ba su da laushi, wanda suke da laushi to ba tafasa su ake ba, ruwan zafi ake zuba musu. Aka zuba musu ruwan zafi sai su jiƙu, to sai mutum ya kuskure bakin shi da shi. To haka in Allah ya yarda matsalolin haƙori, matsalolin dadashi duka zai rabu da su cikin sauƙi ba tare da ya sha wata wahala ba. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu ta Mu Gyara Mata domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun samu lokaci. Kada ku manta, idan har wannan bidiyo ya burge ku, to muna roƙo da ku danna mana alamar like. Mun gode, mu haɗu a bidiyo na gaba.